أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau mun san muna cikin suratul Taha, za mu tashi aya na 89 kamar yadda bari mu ji a bakin Allah ramma kace me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم.
Allah ya ce ya ku ‘ya'yan bawan Allah, ku tuna fa wato yadda Ubangiji ya tseratar da ku, ba Ubangiji ba ne ya tseratar da ku daga maƙiyinku, wato shine Fir'auna.
وواعدناكم جانب الطور الأيمن.
Ko kuma ba Ubangiji ne wato ya muku alkawari, wato ya kiraye ku wato a gefen wato dutse na dama.
ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Ko ba Ubangiji ne ya saukar muku wato da darba wato da kuma ‘ya'yan cila ba, Ubangiji ne ya muku wannan ba.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Allah ya ce ku ci daga abin da Ubangiji ya azurta ku da shi.
ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي.
Kar ku yi shishigi wato sai fushin Ubangiji ya kewaye ku.
ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Wanda fushin Ubangiji ya kewaye shi, hakika ya bi son zuciyarsa.
وإني لغفار لمن تاب.
Lalle Ubangiji mai gafara ne wato ga wanda ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki na gari.
لمن تاب. وآمن. وعمل صالحا. ثم اهتدى.
Thumma ahtada, Ubangiji sa na sai ya shirya da shi.
قال وما أعجلك عن قومك يا موسى.
To ga topic ɗinmu nan, wancan dama summarizing muka yi kawai, ga inda za mu tashi ko wancan summarizing ne, kun gane? Wato mun maimaita ne kawai brief, a gurguje muka maimaita. To Allah sai ya ce ma Annabi Musa:
وما أعجلك عن قومك يا موسى.
Mun je Annabi Musa ya haye ruwa da jama'ansa kamar yadda muka ji, suka je suka zauna a wani babban dutse wanda ake kiran shi Uyunu Musa. A dutse ne guda biyu. Daga nan suka wuce, wato suka je suka samu ruwa. Annabi Musa ya buga sanda, a ruwa ya fito. Duk mun ji ƙabilu 12 waɗannan mutane da aka sa su su je wato su duba, su yi supervise, wato su yi spy ɗin waɗansu mutane masu girman jiki ƙatti. Suka je suka dube su, suka dawo da feedback. Amma cewa Annabi Musa ya ce musu, duk abin da kuka gani na roƙe ku kar ku gaya ma kowa. Da suka dawo su kuma suka ce tab, ai waɗansu mutane ne karta karta, ko ba za mu iya ba. Suka daɗa ɗora ma 'yan gari ruwa a ciki. Annabi ya ba ku umarni, madadin ku yi shiru kar ku ce kaza, ku zo ku faɗa. Addinin musulunci babu kyau ɗaukan sirrin annabawa a je a faɗa abin da annabawa suka ce kada ka yi, to kar ka je ka yi. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani cikin sahabbai ya zagaya, sai ya je ya gaya ma wata mata, ya ce ga wasiƙa na rubuta, ki je ki kai sirrin manzon Allah, ki ce manzon Allah ya ce zai shigo Makka, amma ki kai wannan wasiƙa domin mutanen Makka su sani. Sai ta kunga gashi irin na Larabawa, wato sai ta ɓoye wasiƙan a cikin gashinta, sai ta ɓoye wasiƙan a cikin gashinta, kuma sai ta mai da gashi, sai ta mai da shi baya. Har tana tafiya, wato ta yi kusa, sai mala'ika Jibril ya ce to akwai wata mata tana hanya waje kaza, za ta je Maka, za ta kai sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daga cikinku ne wani ya wannan rubutun, gashi nan sunan shi wane. Manzon Allah ya tayar cikin wanda aka tafi zuwa karɓan wannan wasiƙa akwai Sa'idina Ali na ciki, ba shi kaɗai ya je ba. Sa'idina Ali suka ritsa ta, ya ce to ki kawo wasiƙa. Ta ce wani wasiƙa? Ba komai a wajena. Ka san waɗansu akwai musu. Ba komai a wajena, to ni ya zan yi? Ka ce wasiƙa, wani wasiƙa? Ya ce a ki kawo wasiƙan nan. Ta ce ba komai. Sai Sayyidina Ali sai ya zare takobi. Shin sai ta ce a dakata.
Sai ta haka ta ɗaga kanta, gashin kanta kawai, sai ta fito da wasiƙa. Sai aka dawo mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasiƙa. Aka kira sahabin, aka tambaye shi, me yasa kai haka? Ya ce wallahi manzon Allah, ni ba munafiki ba ne, ban yi wannan abu saboda munafurci ba. Wallahi akwai ƴan uwa, wato ni banni da wato ƴan uwa masu daraja, banda wato wanda za su taimake ni. To sai na ga in na yi wannan kamar za su bani kariya na cikin mutane, kariya na cikin mutane. Shi yasa ni ma idan na yi haka ko zan samu wato shiga a wajen Qurayshawa, ko da na zo ba za su min wani abu ba. Wannan shi yasa dalilin da ya wannan, amma wallahi ban yi niyan dan bata ka ba, ko ban yi niyan ba in jawo musulunci wani abu ba. To saboda haka a addinin musulunci ba a so a ɗauki sirri na addini a ɗauka a je a faɗa. An ce na Aisha wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaya mata waɗansu maganganu. Da ya gaya mata wani maganganu, sun yi magana ta sirri, amma manzon Allah ya ce kada ki faɗa ma kowa. Ba ta faɗa ma kowa ba, sai ta ɗauka in ta gaya ma Nana Hafsa tana ga ba laifi ba ne, tunda ai kishiyarta ne kuma suna good time, tunda akwai kishiyoyin da zaka ga sun haɗa kai, akwai kishiyoyin da kuma ba sa zaman lafiya. To sai ta ce ni ina zaman lafiya da Hafsa, ba ni da matsala da ita, don na faɗa mata wannan ba laifi ba ne. To sai Nana Aisha tana zaune, sai manzon Allah ya ce mata ai kin ce kaza, kin ce kaza. Sai ta ce wa ya gaya maka? Ta ɗauka Aisha Hafsa ne ta zagaya ta gaya masa. Sai ce to ke, sai ta ce ya ce mata ba ke da ni Rasulullahi ba ne? Ta ce na yadda kai Rasulullahi ne. Ya ce to Allah da ya halicce ni. Ta ce masa man an ba aka haza? Sai ya ce mata nabbani al-alimul kabir.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا.
Ambata musu mana lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sirri, wato shashin sirri da waɗansu shashi daga cikin matarsa.
فلما نبأت به
Lokacin da ta ɗauki wannan labarin ta ba da wannan labarin,
وأظهره الله عليه عرف بعضه.
lokacin da ya bata wannan labarin aka yi magana ta sirri, a zaharahu Allah, wato sai ta ɗauki wannan labarin ita ba sai ta bama wata ƴar uwarta.
وأعرض عن بعض.
Sai Ubangiji sai ya bayyana wannan labari ya gaya ma manzon Allah.
فلما نبأها به
To yayin nan da aka bata wannan labari, sai ta ce
قالت من أنبأك هذا؟
wa ya baka wannan labari?
قال نبأني العليم الخبير.
Qala nabbani al-alimul kabir. Ubangiji masanin gobe da jibi, wato shine masanin koyaushe, shi ya bani wannan labari.
إن تتوبا إلى الله
Waɗansu malamai suna fasarawa in ta tuba, wato da Hafsa da Aisha in suka tuba,
فقد صغت قلوبكما.
to hakika zukatansu wato akan irin wato takura manzon Allah da suka yi, wannan irin kishi na mata da suka yi, to shine waɗansu malamai suka yi magana sun ce wannan akan shi ne. To dai da waɗansu maganganu na malamai, in kun shiga, tunda ku ɗalibai ne, in kun shiga za ku je ku ga maganganun da ban faɗa ba. A taƙaice dai abin da ya faru, sai shi Annabi Musa sai ya tashi ya ce to bari ya je ya gana da Ubangiji, amma abin da yake so don Allah ku ku zauna ku jira shi, wato mutane, wato bani Isra'ila su zauna su jira shi. Sai ya ce to amanan da na bayar, na ba da amana, Haruna ka tsaya ka zama khalifa na. Musa Samari mabiyin shi ne, duk mun ji halin jiya ko ba ka ba ne? An ce Fir'auna ya kama waɗannan mutane 70 nan kaf, sai ya yanka su, ya yanka kafa, ya yanka hannu. Domin maganganu na malamai wasu su ce ba a yi ba, to amma in muka duba jerin ayoyin za mu gani cewa Fir'auna ya musu azaba. In mun shiga, bari mu shiga suratul Arafi, bari ku je ku ji abin da ya faru a Arafi. To Fir'auna sai ya kama ya yanka hannun hagu, ya yanka kafan dama.
فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف.
Ai Fir'auna ya ce zan yanke hannunku da na dama da kafan hagu.
ثم لأصلبنكم أجمعين.
Sa'annan zan tsire ku wato gaba ɗayanku gaba ɗaya.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Ai mu dai wajen Ubangijinmu za mu koma, ko da ka kashe mu ai wajen Allah za mu koma.
وما تنقموا منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
Mu ba mu samu matsala ba, ba mu samu takura ba, ba mu samu wato ko azaba ko walakancin Fir'auna ba, face kawai sai dai kawai lokacin
إلا أن آمنا بآيات ربنا.
Sai don mun yi imani da Ubangijinmu, da ayoyin Ubangijinmu.
لما جاءتنا.
Yayin da gaskiya ya zo mana, wato shine Annabi Musa da wato Fir'auna, Annabi Musa da Haruna da suka zo gaban Fir'auna aka buga wannan sihirin jiya.
ربنا أفرغ علينا صبرا.
Ubangiji afri alaina sabran, wato ka sanya mana haƙuri lokacin da Fir'auna zai kashe mu.
وتوفنا مسلمين.
Kuma Ubangiji ka karɓi kwanan mu, wato muna musulmai.
وقال الملأ من قوم فرعون.
Sai waɗanda suke jin daɗi daga cikin mulkin Fir'auna sai suka ce,
أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض.
Wato bayan ya kashe waɗannan mutane 70 ɗin, to sai 'yan shamiya waɗanda suke jin daɗin mulkin Fir'auna, wato almala shine attajirai da irin wanda aka ba su mukamai, hakimai da kajai, ƙananan ƙananan mukamai da aka ba su wanda suke ƙarƙashin Fir'auna, almala da attajiran da masu ƙananan mukami su ne mala, a kalmar mala yake hawa kansu. Sai suka ce ma Fir'auna, yanzu kai tun da ka kashe waɗannan mutane 70 ɗin nan, ka kashe su duk, ka musu wannan illa, to a tazaru Musa, za ka bar Musa ne da mutanensa
وقومه ليفسدوا في الأرض.
su je su yi barna a bayan ƙasa?
ويذرك وآلهتك.
Kuma wato in ka bar sa, kaga gumakan kan nan duk ba za su bari a yi bauta ba, ba za su bari ba, kai ma ba za su yadda a barka ma a ce kai Allah ba ne. Sai suka zuga Fir'auna. So Fir'auna zai yi magana, bar za ku ji maganan da Fir'auna zai yi. Me ya ce?
قال سنقتل أبناءهم.
Yace ku ƙyale su, sanuqattila abna'akum, da sannu za mu kakkashe yayayensu.
ونستحيي نساءهم.
Sa'an nan kuma za mu ƙyale 'ya'ya mata, su kan ba za mu taba su ba.
وإنا فوقهم قاهرون.
Sai ya ce wa inna fawqahum qahirun. Mu ne
وإنا فوقهم قاهرون.
Ai mu ne a saman su masu girma, muna da ƙarfin mulki, mu ne a saman su muna da ƙarfin mulki. Don haka ku ƙyale su kawai, bari mu kakkashe 'ya'ya da suke haifa, wato na Bani Isra'ila. 'Ya'ya mata za mu ci gaba da kyalewa kamar yadda muke. Me yasa za mu yi wannan? Wato mu muke da ƙarfin mulki, mu muke da power, mu muke super power a garin, mu muke juya wato Misira. Don haka babu wanda isa, za mu yi wannan. Yayi magana ta alfahari, magana ta ƙasa.
قال موسى لقومه.
Sai Annabi Musa ya gaya ma mutanensa.
استعينوا بالله.
Ya ce ku nemi tsari wato daga Allah. Ku yi haƙuri.
واصبروا. إن الأرض لله.
Ai ƙasan Ubangiji na Allah ne.
يورثها من يشاء من عباده.
Yana gadar da ita ne ga wanda yake so daga cikin bayinsa.
والعاقبة للمتقين.
Lil muttaqin. Wal aqibatu lil muttaqin, wato ƙarshen aqiba yana dawa ne ga masu bin dokokin Allah. Kyakkyawan makoma yana komawa ne ga wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
سلام.
Sai ya ce me?
قالوا أوذينا من قبل.
To mu dawo can. Wato sai suka ce wato da can ai ya cutar da mu, wannan Bani Isra'ila ne suke magana. Yanzu za mu yi haƙuri, uzina min qabl, da can ai Fir'auna ya cutar da mu, ya kashe mana yara, in mun so kayan gona sai ya ƙwace, a ce za a je a dafa Fir'auna giya, in itace ne a ƙwace, in kayan abinci ne a ƙwace, in mata ne muka aura kyawawa a ƙwace, in 'ya'ya muka haifa a ƙwace su a zama da su bayi. Ya daɗe yana cutar da mu fa. Me Annabi Musa ya ce masa?
وما أعجلك عن قومك يا موسى.
To yanzu ya bar suratul Arama, ya bar suratul Arafi, yanzu ya dawo suratul Taha. Sai Allah yake tambayan Annabi Musa, yana ce masa, Musa, menene kake gaggawa kake tafiya don ka bar mutanenka?
قال هم أولئك على أثري.
Ai mutanen nan za su biyo ni a baya, za su biyo ni a baya Ubangiji, ina gaggawa ne in zo wajenka.
وعجلت إليك ربي لترضى.
Ubangiji, ina gaggawa in zo wajenka litarda, don ka yadda da ni Ubangiji.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك.
Ai sai Allah ya ce ma Annabi Musa, ka tafi ka bar mutanenka, to a baya haƙiƙa mutanenka Allah ya jarrabe mutanenka. Wa ya jarrabe su?
وأضلهم السامري.
Wannan wa'azi da kai, da'awa da kai, a tsaya a bauta wa Allah, Allah shi kadai, to Musa Samari ya wargaza. Wato shari'a yana da wahala, amma bata ba wahala. Cikin minti 2 zaka bata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani, wato imani ɗin nan tana nan ne wato kaman ƙwallo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya musawwirul qulubu sabbit ala dini. Wani a wani ruwaya, sabbit ala dini, sabbit ala ta'a. Ya kai zuciya wanda kake jujjuyawa, ka tabbatar da zuciya na wato akan addini.
In ba haka ba, yanzu wata rana zaka ga mutum yana riƙe da hanyar Allah, yanzu sai kaga ta daina harkan hanyar Allah, ta birkice. Dan adam haka dan adam yake, kun gane ko? In ku da kuke kan hanyar Allah, ba dabaran ku ba ne, ba dabaran ku ba ne. Me isa za ku gani in haka ne? Me isa za ku ga sai ku gani wato masu aikin Allah da masu aikin Allah da wanda ba sa aikin Allah, wa suka fi yawa? Ba ku bani amsa ba. A'a, da masu aikin Allah da wanda ba sa aikin Allah, wanne suka fi yawa a duniya? To da masu tsoron Allah da marasa tsoron Allah, ba suka fi yawa a duniya? To shi tsoron Allah nan ko kuma aikin Allah nan, akwai wani abun da ake biya ne? Ina ce dan adam yake zama da kanshi kawai mai tsoron Allah ya bi Allah, ko ba ga ba ne? To amma sai kaga aiki sai ya ma dan adam wahala. To wannan shari'a ne na Ubangiji. Su masu wa'azi kamar ɗaki ne, daga ciki a sa sakata, daga waje akwai kwado. To mai wa'azi kamar shi in ya zo da padlock, in ya zo da key, sai ya buɗe kwaɗon ƙofa in na waje. In ya buɗe sakata na ciki, waye zai buɗe? Sai na ciki ko? To ma'ana padlock na waje in ka buɗe, sakata na cikin zuciya Allah ke buɗewa. In Allah bai cusa maka imani ba, mai wa'azi ya gama wa'azinsa ba za a ji ba. A wani sura ma Allah ya ce idan mai wa'azi ya yi wa'azi, to mutane waɗansu ma sai su ɓata rai, sai su ce da su aka yi wa'azi, sai su ɓata rai su ce da su ne aka yi wa'azi yau.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات.
Allah ya ce idan aka karanta musu ayoyin Allah a bayyane zahiri.
قال الذين كفروا للذين وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات.
Allah ya ce idan aka karanta musu ayoyin Allah a bayyane.
تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
Allah ya ce za ka gani a fuskokin waɗanda suke bautan gumaka munkara, wato sun murtake fuska, sun ɓata rai, suna fushi saboda me?
يكادون يسنون بالذين يتلون عليهم آياتنا.
Har sun yi kusa su yi damƙa ga wanda yake karanta musu ayoyin Allah, suna fushi, suna zara ido, suna fushi, suna kumbura, suna cewa wallahi ni mu sai a da ku, in mutum yayi da mu sai kaza, haka za su riƙa yi, in ji Allah. Allah ya ce me?
قل أنبئكم بشر من ذلكم.
Ka ce mana ba ku labari sharri mafi sharri akan irin wannan siffa ba? Allah ya ce wuta ce.
النار.
Mutum ana wa'azi, madadin ya kaskantar da kai ya koma ga Allah, amma sai ya fuci, ya dinga huci, yana fushi, yana zazzare ido, yana ɓata rai. Allah ya ce to wannan ɗabi'a wato wuta ne, in ji Allah.
وعدها الله الذين كفروا.
Allah ya ce wutan nan mun tanade ta ne ga waɗanda suka kafirta, in ji Allah.
وبئس المصير.
Allah ya ce tiri da wuta, wato da wurin zama ya yi muni, in ji Allah. Sai me?
قال فإنا قد فتنا قومك.
Allah ya ce hakika mun jarrabe, wato sanda baka nan Musa, mun jarrabe mutanenka da ka bar amana a hannunsu.
من بعدك وأضلهم السامري.
Ka bar amanansu a hannun wato Haruna, to mun jarrabe su. Allah ya ce hakika mun jarrabe su. Wa adallahum Musa Samari. Musa Samari mabiyin Annabi Musa ne, na gaya muku a karatun jiya, shi mabiyin Annabi Musa ne, amma shi baya daga cikin kabilan Bani Isra'ila. Kabila ne wanda suke kusa da Bani Isra'ilawa, wato sai suka saje, da suka saje sai zama shi ma kamar Bani Isra'ila. Wannan za su yi hijira, shi ma sai ya hijira, sai ya bi su. To shine ya je da wannan society, wannan ɗabi'ansa sai ya je da shi. Ashe yana kulle da wannan ɗabi'a. To mu je mu ji faifayin.
فرجع موسى إلى قومه
Sai Annabi Musa ya dawo zuwa ga mutanensa.
غضبان أسفا.
Yana fushi, wato yana dawa yana fushi, yana fusata.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟
Ya ce ya ku mutane na, ashe Ubangiji bai muku alkawari mai kyau ba?
أفطال عليكم العهد؟
Ko dai alkawari ya yi muku nisa ne?
أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟
Ko kuna son fushin Ubangiji ya kewaye ku ne kawai?
فأخلفتم موعدي.
Shi yasa kuka saba wannan wato alkawarin da Ubangiji ya muku.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا.
Suka ce ba mu saba wannan alkawarin ba face kayan da muka ɗauko daga gidan sarki.
ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم.
Ashe lokacin da za su tafi, za su fita daga cikin garin wato Misira, za su fita, shine sai Annabi Musa ya ce Allah ya mishi wahayi Ka gaya ma mutanen nan in za su fita Bani Isra'ila sai sun yi dabaru sun ce a ba su kayan aro. In ba su faɗa haka ba za a ce za ku gudu ne. Amma duk mutumin da ya karɓi aro, kayan aro, ai ana tunanin zai dawo, ko ba ga ba ne? To shine sai mutane sai suka ce to ku ba mu kayan aro, ina za ku je? A ai za mu je buki ne, bukinmu na Bani Isra'ila. A to shikenan ga kayan aro. To kaga ko da labari zai je wajen Fir'auna, kuma in an samu masu sirri, to da su sun suna shan wahala. Amma yanzu an ce za a gudu, ai wani dole zai faɗa, ko ba ga ba ne? To sai suka shiru, sai suka karɓi kayan aro. Da suka karɓi kayan aro, wato na gwalagwalai da suka karɓa, to shi ne da aka zo wannan wurin da aka zauna, bayan sun sakata sun wala, sun ga Fir'auna ya sun tabbata ya mutu. To bayan sun zauna, Annabi Musa ya ce bari je munajati da Ubangiji, bari je gana da Allah a wajen da yake ganawa da shi, bari je karɓo shari'a, shari'an da zai zo a karanta ma mutane domin a samu shari'a. To shine fa wannan abun ya faru. To ga yadda faifayin yake. Na'am.
فرجع موسى إلى قومه غضبان آسفا.
Mun ji shi.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليهم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
Ehe. Mun ji shi. Ehe. Eh. To mu je yanzu.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا
Suka ce ba mu saba maka wannan alkawari ba face sai wannan kaya da muka karbo na gidan sarki.
ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم
Sai dai wannan wato Musa Samari ne ya hura wuta.
فقذفناها وكذلك ألقى السامري.
Da ya hura wuta, ya hura, kusan inda ake yin tukunya ko? Ya hura, ya gina, sai tara ƙasa. Da ya tara ƙasa inda ake yin tukunyan dalma ɗin nan, sai ya tara ƙasa. Da ya tara ƙasa sai ya huda rami a jikin ƙasa ɗin bayan ya yi zane a ƙasa. Saboda haka sai ya ce to a ji a narka wannan gwalagwalan. Aka hura da ziga-zigi, aka samu kattin matasa suka hura da wuta da ziga-zigi, ya huru ya kama ya ruru jajur, shikenan sai aka narka wannan gold ɗin. Da aka narka sai ce to a zuba akan wannan drawing da ya yi na ƙasa. Ya yi drawing a ƙasa ne, drawing ɗin ga drawing ɗin maraƙa ya yi, amma sai ya yi gashi nan a ƙasa ko ina zai bi. To da aka zo da aka kwara wannan ruwan narkakken abun nan gold ɗin da aka kwara, sai ya bi inda zanen da Musa Samarin ya yi, sai ya bi zanen, ya bi zanen, ya bi zanen, kawai sai ya zama da ya dry ya huce sai ya zama maraƙa. Sai ya bi shape ɗin maraƙan duka sai ya ɗauka, tun da dama ai zane maraƙan ya yi. Saboda haka sai ya ba da shape bayan da ya huce dalman a wato gold ɗin, sai ya zama ya ɗauki suran wannan maraƙa ɗin. To a bakin maraƙan malamai sun ce ya yi mata beli, irin abin da ake hurawa liƙo. Kun san mutanen ƙauye an kusa abin ko liƙo ana yi da karan takanda, ana yi wata liƙo, ana rarake wani abu ne sai a dinga hurawa, sai ka je yana yi kaman goge. In kai dan ƙauye ne da ka iya abun kawai, in ka je ka rarake ka rarake da kara, kuma sai ka dan fere ko da aska ko da reza, shikenan belin kawai kana hurawa zaka je yana ƙara sosai yana daɗi. Akwai liƙo, akwai liƙo, akwai algeta. To ba liƙo ba algeta ba, liƙo. Algeta ma shi mana da beli. Kun gane ko? To wannan ita sa ɗin ya mata beli a baki. Belin da ya matan in an hura, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum mijinku yana jinya ko wata mata tana jinya a gida, abinda za ku yi duk ku cire garaya da yake cikin gidan. Idan akwai garaya, akwai molo, kun gane, akwai kuntiki, akwai jita, akwai kuntikuri, kuntikuri ne ko menene sunan shi, akwai gilingilin, kuntiki ko, to akwai gilingilin. To duka waɗannan duk ku cire shi a cikin gida idan mutum yana cikin jinya na mutuwa. In yana cikin sharaba aka ga wane wacce tana jinya, sai an daga sai an kwantar. To duk wannan abun ku cire shi a cikin gida. Kun gane ko? Idan ba ku cire ba masifa ne, mala'iku ba sa shiri da wannan. Ina fata an gane. Malamai suka ce kai, malamai suka ce idan akwai irin rediyo ɗin nan wufa yan zamanin nan mai kiɗan nan, wani gashin tsoho yana jinya a can ɗaki, yana jinya can ɗaki tsoho baban ku, sai ka ga yaran zamani ko sai je sun je sun kunna wufan, su suna tashar holliyar su kawai ba damuwa. In wani ma tambaye shi, a wannan wani tsoho ne, kai wani kakanmu ne, baban shi ne, wai kakanmu, haka gani suke yi. A wannan zai ce wallahi old dagos namu ne wallahi baba. Sai ce ba mu je gaishe shi, mai kai rabu da shi da Allah, in ka je yanzu zai kama maka surutu, surutu yake yi sosai.
Surutu ne da shi, ya dinga kawo maka wani tarihi, rabu da shi kawai, tunda muna sauri, ka bari wani rana za mu zo mu gaishe shi. Babanka kake faɗa haka? Babanka. Wata kuma mamanta tana nan ba ta da lafiya, tana nan ta ɓoye, tana nan ta ɓoye ta ɗaki. Ko ƙawayenta ma sun tambaye ta waye ne, zace wata tsohuwa ne ta zo daga wani ƙauye. Kuma ga wata, ayya, kuma tsohuwar nan ta yi kama da ke? A ni ba ta yi kama da ni ba, wannan tsohuwa mai goshi. Ha, mamanki. Kai, wallahi wallahi waɗansu in ba kun gyara waɗannan ba, wuta yana da abinci da yawa. Matan da ta bari mijinta ya walakanta, yana jinya, ya mutu, bata kula da shi ba, bata mishi wanka ba, bata canja shi, bata juya mishi wajen kwanciya, bata wanke mayafinsa, bata wanke filo ɗin, bata shirya masa breakfast da safe, abincin rana, ta bari har ya mutu, to ta jira ranar lahira inda za ta shiga, ta jira wutan da za ta shiga. Waɗansu mata suna tsiyan da suke yi suka ga dama. Miji na jinya, yana nan yana tari a ɗaki yana a ce ɗum moyɗo, ɗum korijo, ɗume heɓi mo? Dambaru damba andi o woodi fitina, o ɓilli yam min kam, ndikka ma o dilla, wallahi ndikka ma o wata, ndikka ma o maaya. Nonnon fa, nonnon ɓe yeccata wai gara ya mutu. Saboda me? Ɗan abun da ya bari, o acci nagge, o acci na'i, o acci bewa, o acci ɗumani ga'i, nda ɗumani ɗumani ɗuɗɗum. Kanjum on kawai dami mo, wala ko yaali mo, o damayi be ko ɗume. A'a, nda ɗume a nyamata, ɗume a heɓata, ɗume kaza, wala ko dami mo. Haka kawai shi a damuwansa, wato damuwanta ita kawai, wato a mutu a bar mata kuɗi, a bar mata shanu, a bar mata wannan kadara, a bar mata. Haka suna nan a Fulani akwai, a matan Hausawa akwai, a dukkan ƙabilu akwai. Akwai na Allah, akwai na banza. Akwai na Allah wanda in miji yana jinya za ta yi ruwa kai tsaye, wallahi ta dinga da ta ya ce kanta na ciwo, kansa na ciwo, sai ta ga ya daina cewa kan nan baya ciwo. Yaya kan, yaya kake ji? Shi yasa a shari'ar Musulunci an ce idan matanka tana cikin ciwo, shari'ar Musulunci an yadda ka zo ka same ta ka ce mata yaya jiki, ka dan taba kanta haka, to ita ma za ta ji sanyi a zuciyanta. Malamai suka ce ba ka gane mai son ka sai in baka da lafiya, ba ka gane mai son ka sai ka shiga bala'i, ba ka gane mai son ka sai ka shiga talauci, ba ka gane mai son ka sai ka shiga talauci za ka gane mai taimako, ba ka gane mai tausayi sai ka shiga damuwa. Saboda haka, haka na ake so ku zama masu tausayi. A Musulunci an yadda idan matanka tana ciwo, babu laifi ka zo gujinta ka ɗan dafa ta, ka yi mata addu'a. Wanda in ka yadda kana kusa da mutum, amma namiji ya dafa namiji, na mace ta dafa na mace, ina fata an gane. Bai yiwuwa a shari'ar Musulunci ka zo ka dafa matan wani kana mata addu'a, kun gane? Amma shari'ar Musulunci ya yadda matanka ka taɓa ta. In ka zo za ka taɓa ta, yana sa ta sanyi, ta san kana son ta. In ta ce kanta na ciwo, sai ka ga hankalinka ba zai kwanta ba. Yaya jikin ne? Are you okay? Ta ce I'm okay, wallahi I'm alright. Wata kuma ta ji sauƙin ma, in an ce ya jikin, sai ta ji mai gidan na zuwa, sai ga ta fara wato sai ta ji mai gidan yana zuwa ne, sai ta fara waɗannan tsiya iri-iri, ta ɗaga mishi hankali. Akwai matan da in miji yana gidan ba ta yadda ya yi bacci. Kuma akwai matan da shaidanu ma wanda ma sai ranan ba ranan girkin su ba, ranan ba ranan girkin su ba, har kawai sai ta fara borin aljannun ƙarya. Ce ɗum moyɗo, ce ɗum bewa, a ɗan mero ne, ɗan mero. To ina ruwan ɗan mero kuma da zama aure? Haka mata suna nan da tsiya iri-iri, billahi lazim. Wata ta ce bayanta na ciwo, cikinta na ciwo, kanta na ciwo, kunnenta na ciwo, ta birkita ka ko ina, a ce a je asibiti ta ki, kai ta asibiti a tsutsuga mata allura in ƙarya take yi. To addinin Musulunci ya nuna ko mata ta ji tausayin namiji, miji ya ji tausayinta. Wannan abin da addinin Musulunci, sai ka ɗan taɓa goshinta haka nan ka ce yaya jikin, idan ma sai ta ce da sauƙi. In ta ji sauƙi ta ce maka ta ji sauƙi, in ta ji ciwo ta ce maka wato tana jin ciwo, ta faɗa tana ji. Ba mai cire ciwo sai Allah. Annabi Ayuba ya kwanta ba yana jinya, amma wato mutanensa duk suka gudu.
Ta waɗansu malaman tarihi sun ce annabin Allah ne, amma sanda suka tashi wato matan sauran duk suka ce a sake su. Akwai matan da idan kana jinya, kana da mata huɗu, idan kana jinya za ka ji duk an ce kina zaune ke me yarinya da ke, a to sake ki yanzu ka ai paralyze, me zai yi? A za ki zauna ki samu lada, ki samu rahama, ki samu aljanna ba ki mishi ayyukan alkhairi. A ki tashi ki tafi ki koma. Akwai matan da su kan ma ko mata ne bata aihu ba, za a ce mun je an kawo dan kwalinki, sai a je gidan boka a je a duba. Sai wai boka ya ce to wannan dai abin da yake na duba na gani a ta nan anguwan babu, wato nan ba gidan zaman ki ba ne. Munafiki yana rurrufe ido, wannan ba gidan zaman ki ba ne, sai kin yi ta can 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 can. Ta ce ina? Ce to dama zan je Lagos ko a wani ce yawwa ki je wajen mijinki na wurin. Kai ta zo ta da bala'i ta ce mijin na ya sake ta. Haka ake yi. Duk akwai irin waɗannan fitinu. Akwai wanda ba sa tsoron Allah. Akwai matan da su saboda muguntansu, miji ma idan yana jinya Allah Allah suke ya mutu, sai su ɗauko poison sai su zuba mishi. Ku ba kwa ji ne? Ba kwa ji a cikin media? Duk abin da zan faɗa wallahi sai dai na maimaita, amma duk abin da nake faɗa an yi shi a duniya tuni. Akwai matan da ta taɓa ɗaukan kwalba ta niƙa ta saka ba mai gidanta. An ba ki son shi ki rabu da shi kawai, ba sai kin sa mishi poison ya mutu ba. Har na gaya muku na ce akwai mazaje da yawa da ba sa cin abinci a gidajensu, saboda in sun lura matan ba duniya suke so ba, imani ne da su ba, tsoron Allah ba ne, to sai ga sun guje su. An yadda ka ji ka yadda da matanka, matanka ta yadda da kai. Wannan shine shari'ar musulunci. Kuma ku dinga jin tausayin mazajen ku in suna jinya. To in miji na jinya, idan akwai rediyo ki kashe, amma kar mijinki na jinya ki je ki kunna TV, ba ruwanki, damuwanki kawai kina kallon fina-finai na Indiya, kina kallo abunki, ba abin da ya dame ki. Yana nan yana kwance can sai ya ce waje, sai ta yi kamar bata ji ba, sai ta ci gaba kawai, ko ta dinga daddanna wayoyinta tana abubuwanta can wance, in ya kira sunanta ta ci gaba da daddannawa. Na uku sai ta ce na'am, ka cika damuwa wallahi tallahi, shagin matsi wallahi, ba ka so mutum ya zauna ma, ka ga mutum yana zaune. Sai kuma sai ta je wajen shi ta ce na'am, me kace? Akwai su wallahi. Me kace? Sai ce a abun nan ina so zan yi kashi ne. Kai wani irin kashi ne yanzu yanzu da kai ina ce da sun kai kashi mijin da ba. Shi yasa a musulunci, ku saurara ku ji, a musulunci mata tana da karamci idan ka samu yar aljanna tana da karamci, amma in baka samu yar aljanna ba to baka yi sa'an mata ba. Mata yar aljanna za ka ganta ko mijinta ya yi amai ba za ta gaya ma kowa ba. Nawa ne mata mazansu suna shan giya amma ba za su taba gaya ma mutane ba, sai dai in ka zo ka gani za su rufa ma mijin asiri. Amma mata da bata da rufa asiri ta ce jiya na ya zo ya dinga mini amai, ya sha giya, wari amai, giya ya dinga yin amai. To wannan mata ba so ta tona asiri, ki ta addu'a ki ce Allah cire shi. Wata matan ko mai gidanta kwana ya ci wani abu ya birkita mishi ciki yayi zawayi, to in an sha ma Allahu duk kawayenta sai sun ji labari. Ta ce wallahi jiya bai yi bacci ba, nan mai gida ya dinga zawo, wallahi tallahi ya dinga zawo ya dinga yi. Ta ce a me ya ci? Ce wallahi tallahi ni ma ba sa abin da ya je cece sai ya je ya ciyo abin da zai je ya rikita masa ciki ya hana ni bacci. Wallahi da haka ni yanzu zan kashe waya na ma ku daina kira na, zan yi bacci. Akwai mata masu irin wannan halaye. Menene haka saboda Allah? Miji ya rufa miki asiri, ke ki rufa mishi asiri. Hunna libasun lakum.
Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun.
Su sutura ne ko sutura ne gare su. Ku maza mu sutura ne gare ku, ku mata sutura ne gare mu. Mu rufa ma juna asiri a zauna lafiya, mu nemi aljanna, mu mutu tare. Ko in ya riga ki mutuwa madalla, in kin ga dama ki ƙara aure, in kin ga dama kuma kin ga dama ki ci gaba da haddanki, wannan duka zaɓin ki ne. Amma musulunci ya ce da ki zauna haka gara ki ƙara aure yafi, tunda babu a shari'ar musulunci bai hana ba, ya ba da zaɓi. Duk da akwai manya-manyan malamai a duniya wanda ba su yi aure ba, manya-manyan malamai ne. Akwai tarihin matan da ba su yi aure ba kuma har suka koma ga Allah. In na zo wata rana ina karatu zan ƙirga muku kaman guda 20 haka sai in bar muku, saboda sun yawa ba zai yi a ƙirga su duka ba. Allah ya muku albarka.
Kace wai me?
فخرج لهم عجلا جسد له خوار.
Allah ya ce wato sai ya fitar musu wato da maraka wacce take da jiki irin na sa, wato kuma sai tana kuka tana ma hakan nan, sai yayi magana. Bar ku ji abin da yayi. Me yayi?
فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Da yayi wannan maraka mutum mutum ya din maraka din da yayi ta, sai ya ce haza ilahukum, wannan shine Allahnku, wa ilahu Musa ko shine kuma Allahn Musa din. Mu za ta wajen Allah ne ba. Wai sai ya ce to ai wannan wancan inda Musa ya je wajen Allah, ga Allah a gida ya tafi wajen Allah, sai ya gaya musu, kaga ya bi kwakwalwarsu ya bata musu addini. Sai me?
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا.
To da annabi Musa ya dawo ya tambaye su, ya gaya musu, wasu suka ce a'a, wanda ya wannan maganan Haruna ne, annabi Haruna ne ya wannan magana kafin annabi Musa ya dawo. To kowanne ne dai duka annabawa ne suka yi wannan magana. Afala yarju ilaihi qawlan.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا.
Ba ku gani ba ne wannan gunkin baya iya mayar muku da amsa, baya iya mayar muku da magana, baya iya muku.
ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Kuma idan kuka ƙi lazimtan shi ko kuka ƙi bautan shi, wato ba zai cutar da ku da komai ba, wala naf'an, kuma in kun bauta mishi ba zai amfane ku da komai ba. Akwai mutanen da muka je da'awa ba, muka je muka same su bautan abin nan suke, bautan dutsen markaɗe. Wannan dutsen markaɗe na mutanen da wanda ake nika da shi ɗin nan na mirde, on fama ko na mirde, sun suke masa bauta. Kusa abin da suka gaya mana, suka ce mana suna yi ma wannan dutsen bauta suke mishi. Muka ce mishi to ya kuke ku yi bautan? Suka ce idan suna son ruwan sama sai su ɗauko tulun giya irin biketin nan, wato burkutu kenan, sai su ɗauko tulun giyan nan, in suka tulo sai a ɗauko tulu kamar bakwai ko uku, in an ɗauko sai a bulbula ma na mirde, sai a bulbula ma wannan dutsen. Shaidan kuma sai musu wani abu, sai su ce wannan namirde ruwa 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 na mirde ruwa, dutse ka bamu ruwa, ka bamu ruwa, dutse ka bamu ruwa. In suka faɗa ka can sai kaga ikon Allah kuma sai kaga an yi hadiri ya kaɗu baƙi ƙirin, can sai ka ji ruwa sha, sai su ce ruwa ya sauka. To ba roƙon wani ruwa, Allah ake roƙa. An ji annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kuka ga ba a yi ruwan sama lokacin ruwa ya kamata a yi ruwa, aka ce to ku yi istighfari. A zamanin annabi Musa ba a ruwa, sai annabi Musa ya ce ku roƙi gafara. Suka ce, ya ce a akwai wata mata tana sabo da yawa, don haka Allah ya gaya mini. Sai suka ce mutane sai suka ce a nuna musu ita su je su kashe ta ko kuma su fitar da ita daga cikinsu. Sai annabi Musa ya ce a'a, rahaman ubangiji kowa yana yin laifi, amma rahaman ubangiji ba a ɗorawa a ce don wani ya hana, amma dai abinda ku je ku roƙi gafarar ubangijinku duka. Saboda haka idan kun ga ba a ruwan sama, abinda za ku yi, ku kama istighfari, sa'annan kuma ku ɗauko kaya ku saka baibai, ku fita bayan gari. In kun saka kaya baibai, in kuka je bayan gari, imam ya rubuta speech ɗinsa ko kuma ya zama yana jin larabci, sai ya yi ya ɗaga hannu. In kun je haka inda za a yi shi ruwa, ana ba haka ake roƙo ba, haka ake yi da hannu. Kun gane? Haka ake yi wajen roƙon ruwa. Idan baka da tsohon kaya, saboda cikan ni'ima Allah ya maka ni'iman kaya arziki da yawa, to ka juya kayan baibai. Haka waɗansu suka ce. Amma ana so ku kaskantar da kai. A zamanin annabi Inusa ɗan Matti, mutanen da aka zo za a hallakar da garin, da suka ga garin ana alamomin da annabi Yunusa ya faɗa musu, in ba ku dawo hanyar Allah ba za a hallakar da ku, alamomin. To da suka ga annabi Yunusa lalle baya nan za a hallakar da su, kusa abin da suka yi, sai suka fara kuka suna tuba. Aka fitar da tsoffi da yara, yara suna kuka, dabbobi ma sai aka cire masu shayarwa, sai aka hana su, sai su ƴaƴan dabbobi suna ta kuka saboda suna so su sha nono, suna ta ihu, uwayen kuma suna so a ba su ƴaƴansu su sha nono, uwa na kuka, ƴaƴa na kuka, dattabai manya ana kuka, ana ta tuba. Sai Allah ya ga ji tausayin su, Allah sai ya yafe musu. Babu annabawan da aka zo da azaba aka komar da azaban ba a yi musu ba, sai mutanen annabi Yunusa dan Matti. To a haka ake yi, sai ku je ku fita bayan gari. An ce an je an samu annabi sallallahu alaihi wasallam ana roƙon shi ruwa, An ce don Allah manzon Allah sallallahu mun yi kaza, waɗansu daga ƙauye ran Juma'a, manzon Allah muna son ruwa, ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa, mun daɗe ba mu da ruwa. Sai manzon Allah aka ce yana kan mambari ran Juma'a, wannan mambarin shi nan manzon Allah na Madina, manzon Allah da yana addu'a, in yayi yana addu'a, an ce idan yayi haka da hannunsa duk inda yayi kawai ruwa ne yake bi. In yayi haka ta hagu sai kaga ruwa kawai na sauka, in yayi haka ruwa na sauka. Wasu malamai ma suka ce to bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'an nan ruwa ya dinga zuba, sati mai zuwa saboda ruwan ma yayi yawa, sai suka zo suka ce a roƙa mana Allah ya sake ɗage ruwan nan yayi yawa yana mana tadi. Dan adam ba iyar masa. Shine in ji wani mawaƙi ya ce idan an yi zafi ya ce an yi zafi, in an yi sanyi ya ce an yi sanyi, in an yi ruwa ya ce an yi ruwa, in an ƙi yin ruwa ya ce an ƙi yin ruwa. Mai bakan damiya ya ce ai alamar tashi alkiyama za a yi ruwan sama ma ƙahon wannan ƙaho na shanu bai san an yi wannan ruwa ba, ƙahon biyu ɗaya ya san an yi ruwa, ɗaya kuma bai san an yi ruwa ba. Wannan alamomi ne tashin alkiyama, wato magana ce ta kinaya, wato kaga wannan anguwa an yi ruwa, nan kana nan ana zuba ruwa, can gaba kaɗan kawai sai kaga babu ruwa. Wannan alamomi ne duka alaman tashin alkiyama ne. Ina fata an gane. Sai ka ce la nan ana ruwa, ka san lita nawa ake sake mana ruwa? Litan da Allah yake sakewa shi yake ba da umarni a suratul Ra'di za a kora ruwa, duk wani ruwan da ake saukewa Allah ya san adadin ruwan, zai sa mala'iku su kora ruwan. Amma tunda ba suratul Ra'di mun fassara shi shekaru 4 ko 3 da suka wuce mun fassara shi, to mu je mu ji labarin a nan me ya faru.
ولقد قال لهم هارون من قبل
Ai Annabi Haruna wato ai ya faɗa musu tun da can, ya ku mutane na,
يا قوم إنما فتنتم به.
ai Ubangiji ya jarrabe ku ne fa, wannan saɗin da kuke gani ba Allah Musa ba ne ko ba Allah ba ne. Saboda haka Ubangiji ne ya wato Iblis ne kawai ya jarrabe ku, yana so ya nuna muku cewa kaman Allah, amma ba Allah ba ne.
وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Wa inna rabbakumur Rahman, wato Ubangijinku shine Allah sarki, Allah mai rahama mai tausayi.
فاتبعوني
Fattabi'uni, ni ku bi ni, ni Haruna ni ne wato kalifan Annabi Musa, ku bi ni.
وأطيعوا أمري.
Wa adi'u amri, sa'an nan kuma ku mini biyayya, wato ku zauna tare da ni, ku yadda cewa Annabi Musa ya bani amanan ku kuma na karɓa kuma na gaya muku, ku zauna ku yi haƙuri.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين
Sai suka ce har abada ba za mu daina lazimtan wannan wato maraƙan da Musa Samari ba za mu daina binta muna mata bauta ba har
حتى يرجع إلينا موسى.
sai Musa ya zo ya gaya mana daga bakin shi.
قال يا هارون.
Sai Annabi Haruna sai ya da Annabi Musa sai ya dawo yana fushi, yana ɓace, zuciyar shi a ɓace, ya ga mutane sun ɓata. Me?
قال يا هارون.
Sai Annabi Musa ya ce ma Annabi Haruna,
ما منعك إذ رأيتهم ضلوا
me ya hana sanda kaga mutanen nan sun ɓata suna bautan maraƙa, me ya hana baka,
فلا تتبعن أفعصيت أمري.
me yasa baka bi ni ba? Ko dai ka saba a umarni na ne da na baka amanan su?
قال يا ابن أم
Annabi Musa ya riƙe kanshi, gashin kansa da gashin gemunsa. Sai Haruna sai ya ce ma Annabi Musa, ya ibn umma, wato ya kai wanda
لا تأخذ بلحيتي
ya kai wanda muke cikin mahaifiya ɗaya da kai da ita, wato kar ka kama gashin kaina da gashin gemuna, gashin gemuna da gashin kaina.
ولا برأسي. إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل.
Ni na ji tsoro ne kan na tashi na bi ka, waɗansu za su ƙi bin ka, waɗansu za su ƙi bi na, waɗansu kuma za su bi ni, kaga na raba mutane biyu. Ni kar ka ce na raba kan bani Isra'ila ne, shi yasa ban bi ka ba.
ولم ترقب قولي.
Kuma ko na faɗa maka haka, wato ba za ka yarda da maganan ba, amma sai na bari na ce ka zo ka gani da kanka, ka zo ka gani kuma da kanka, ka sake kaina. Ai mutane in su gani sai su mana dariya. Mu cikin uwa, wato yanzu kanuwa ya da kanwa suna faɗa a cikin mutane abun kunya ne, mata da miji suna faɗa a cikin mutane abun kunya ne. In mutane suka zo suka gani bayan mutane an watse ko kun shirya, mutane kuma za su zo su ce kai miji baka da mutunci ko mata bata da mutunci, za a dinga kallon ku waɗansu wawaye ne. Saboda haka in za ku yi faɗa ku kulle ɗaki ku yi faɗan ku, in za ku yi faɗa kar ku yi faɗa idon yara, babu kyau. Sai ce me?
قال فما خطبك يا سامري.
Sai Annabi Musa ya sake Annabi Haruna, sai ya kama shi Haruna Samari din, Musa Samari, sai ya kama shi ya ce fa ma khatabukuma ya Samari, ya Samari me isa kai wannan aiki ka kera maraka mutane suna lazimta?
قال بصرت بما لم يبصروا به.
Ya ce ni na yi gani daga abun da na tsinkaya na kallo.
وقبضت قبضة من أثر الرسول.
Ya ce na yi damƙa ta hanyar manzanni Shine sai na jefa.
فنبذتها.
Fana bastuha, wato sai na jefa.
وكذلك سولت لي نفسي.
Kaga maganar da mutum in bai da gaskiya zaka ga maganar shi daban, birketa birketa ne. To ƙarshe ma sai sake cewa wa kazalika sawwalat nafsi ko?
وكذلك سولت لي نفسي.
Yace kai, ni na yi wannan abun ma da ra'ayin kaina ne.
قال فاذهب
Sai Allah ya ce, sai Annabi Musa ya ce masa to ka tafi.
فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس.
Ya ce ka tafi, ba wanda zai zo kusa da kai a rayuwar duniya, bala'i zai same ka, annoba. Allah sai saka mishi wani bala'i a jikinsa, sai ihu aka kere shi. Ko ya zo gwajin mutum sai ka ga mutum ya falla da gudu ya bar Musa Samari. Musa Samari ya rasa inda zai yi, in yayi ta nan a gudu, in yayi ta nan a gudu, in ya zo taro a dare sai ya gudu ya fita bayan gari, da haka har ya mutu. Sai kafin ya tafi din haka ya faru, Annabi Musa ya yi magana. Bari ku ji magana lokacin Musa Samarin yana nan, sai ya tara kuma mutanen suna nan. Bari ku ji me ya ce musu masu bauta.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس.
Ka tafi. Ya ce in ka tafi ka je duniya, wato ba wanda ya shafe ka ya zo kusa da kai.
وإن لك موعدا
Kuma alkawarin da Ubangiji ya duk wanda ya saba masa, Allah ba zai saba alkawarin ba.
لن تخلفه. وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا.
Duba abin da kuka lazamci bauta, wato wannan gunkiya maraƙa ɗin, duba yadda za mu yi da ita.
لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Wato za mu narka ta, in muka narka ta mu yi ta gutsi-gutsi, sai mu sheƙe ta a cikin kogi yammi nasban, sai mu sheƙe ta sheƙewa.
إنما إلهكم الذي لا إله إلا هو.
Lalle Ubangiji abun bautan ku wato shine Allah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah.
وسع كل شيء علما.
Kuma ilimin Ubangiji ya yaurace ko ina, in ji Allah.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق.
Wannan shine muke laburta maka, wannan da manzon Allah ke magana. Manzon Allah shine muke laburta maka laburran a umman da suka gabata kafin kai, shine muke laburta maka wannan labari.
وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Hakika mun baka littafi wanda littafin tunatarwa shine Alqur'ani.
من أعرض عنه
Wanda ya kau da kai ga wannan littafin Alqur'ani, ba tilawa ba karatun Alqur'ani, ba ta damu da Qur'ani,
فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
to hakika ya ɗauki nauyin wato laifi a bayan shi ranar tashin alkiyama, ba abin da zai gaya wa Allah. Abin da aka turo mu gidan duniya, abin da aka turo mu bauta wa Allah. In ka bauta wa Allah sai ka yi kuma neman kuɗi. In ka nemi kuɗi, ka nemi, in ka samu kuɗin ka taimaki talakawa, ka taimaki fakirai, ka taimaki miskinai, ka taimaki wato waɗanda suka zama zawarawa, ka taimaki waɗanda suka zama wato waɗanda mazajensu suka mutu, ka taimaki waɗanda suke almuqata fi safari, wanda guzurinsu ya ƙare, ka taimaki wanda suka roƙe ka, ka taimaki wanda ma ba su roƙe ka ba. Amfanin kuɗi kenan. Wannan aiki shine ake yin da kuɗi. Na'am.
خالدين فيه.
Eh, za ku khalidina fiha za ku.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Na'am. Mun ji shi ai.
خالدين فيه.
Ehe.
وساء لهم يوم القيامة حملا.
Wato mutum zai dabbata wato cikin ukuban Ubangiji, sai ya zama ya ɗauki wani irin kaya mai nauyi wato na zunubai, wato shine zai ɗauka, amma sai ranar kiyama. Idan kiyama ya tsaya, za ka zo ka ga aikin wani aikin su za a tara a tsibiri, shine almufallisuna kenan. Za ka ga annabi ba ya magana almufallisuna ba a cikin hadisi, ya ce a tadarruna anil mufallis, ya tambaye sahabbai, kun san wane ne mufallis? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka sani. Idan an maka tambaya, in tambayan da ya shafi gaibu ne, sai ka ce wallahu a'lam, Allah shi ya sani. Amma idan tambayan manzo ya sani, sai ka ce wallahu wa rasuluhu a'lam. Ina fata an gane. In an maka tambaya baka sani ba, sai ka ce wallahi ban san tambayan nan ba, amma wallahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon su suka fi sani. Ina fata an gane. To sai aka tambaye sahabbai, kun san mufallis? Suka ce ba mu sani ba, kai Allah da manzonsa su suka san wannan. Sai ce mufallis shine kiyama zai tsaya ga ladan shi tsibiri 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 tsibiri, sa'annan kuma ya zalunci mutane, ta zalunci mutane, ta cinye kuɗin adashe, ta je ta karɓi haya a shagunan, wato ta je ta karɓi kaya a tamfa a kasuwanni, ta karɓi, wato akwai matan da za su je shago sai su karɓi a tamfa. In suka karɓi a tamfa kamar 12, su ce wallahi za a yi buki ne an ba mu, amma yanzu ga rabin kuɗin da Allah ba mu, ina zuwa jibi. Daga ta je sai ta cire layinta, sai ta canja layi, sai ta canja layi, sai ta kashe waya ko kuma ta kashe waya.
Ita ce daman lokacin za ta je za ta faɗa wani anguwa. To tana tunani in masu shagon ba su gane ta ba, ai Allah ya santa. To gara ta biya tun a gidan duniya, ko kuma ta je masu shagunan nan ta roƙe su su yafe mata kafin ta je ranar lahira. Allah ya santa. Idan kiyama ya tsaya sai a ce ga aikinta, ta yi aikin alheri, sai a tara mata lada tsibiri tsibiri. To sai a ce amma wannan lada tana murna, kai in Allah ya dani kai yar aljanna ne wallahi tallahi. To kina ta murna kina jin daɗi, sai a ce sai mala'iku su ce ah to za a yi akwai bayani. To menene bayanin? A ga wannan kin zalunce shi kaza kaza kaza, sai a sa miki faifayin. Sai ki ga lokacin da kika zo shagon, kika zo da babban hijabi buyum buyum buyum, salamu alaikum, kika zo kika yi murya mai kyau kamar dai sayyida, kika yi murya mai kyau dai, wato irin murya dai na mutanen kirki. Sai a nuna gashi nan an baki kayan, an saka miki a nylon bag, gashi nan a irin in a buhu ne, in akwati ne, in a me, gashi inda kika yi, gashi inda kika je kika karyar da kayan. Akwai matan da in ta je neman bashi ba za a bata bashi ba. To amma sai ta je shago, sai ta je ta karɓi katon ɗin magi. Katon ɗin magi ana sai da shi kamar 9,000 misali ko 10,000, sai ta karyar da shi, sai ta zo ta sai da shi 5,000. Ta ce waye yake da kuɗi, ga magi 5,000. In an ce ina kika samu magi, ta ce wallahi ni ma abun nan ne, wallahi mai gida ne ya kawo har katon biyu ma, shine ya ce kawai wallahi ma in sayar mishi da katon ɗayan ma. To na ga dai na san tunda muna tare da ke, na ga irin wannan garabasan gara ce a kawo mi wallahi tallahi. Sai ta karɓa sai ta bayar 5,000. Kaga ta bata biya wancan bashin ba, sai ta je ta biya bukatanta da 5,000 ɗin. Haka za su je su karɓi atamfa, atamfan 20,000 ko 30,000, sai su zo su karye da tamfan ɗin 10,000. Sai su zo kuma kaga sun ci wancan bashi, kuma wannan ba su gama problem ba. To in ka zama a haka kullum problem baya karewa. Ku tambaye mutane ku ji, duk wani mai kuɗi lokacin da kake da kuɗi lokacin problem yake zuwa. Money for hand back to ground. Ko ba gaba ne? Kuɗi a hannu wato ƙasa yake komawa. Kun gane ko? Lokacin da ka more money more problem. Lokacin da ake samu shine problem yake zuwa. Amma da za ka zama baka da kuɗi a hannunka, za ka ga problem ɗin yana zuwa daidai ƙanana ƙanana ƙanana. Amma wallahi in ka samu kuɗi shine sai ka ji wani ta ce wallahi tallahi malam na samu kuɗi amma ni kuɗi baya zama, ko ina da rariyar hannu ne, an ce min ina da rariyar, a'a tankade ne, tankade hannu. Allah kuwa ke ga ta inda aka bar kai an raba ba ne ayoyin mu ji mu karasa mu karasa.
يوم ينفخ في الصور.
Allah ya ce sai muka yi busa a cikin ƙaho.
ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Wato za mu tara waɗanda suka kasance fajirai maza da mata, za a tara su a farfajiyan kiyama, da aljannu maza da aljannu mata da aljannu mutane da ɗan adam, wato maza da mata duka za a tara a farfajiyan kiyama, in ji Allah.
يتخافتون بينهم.
Allah ya ce har za su dinga tattaunawa wato tsakaninsu.
إن لبثتم إلا عشرا.
Sai ce har tashin kiyaman yayi mu ba mu zauna a gidan duniya ba ma face kwana 10 kawai. Kin zauna wajen shekara 50 60 ba ki yi karatu ba, ba sallah ba salati ba istighfari ba halala ba zikirin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kin zauna ba dole ban an rutsa ki ce kwana 10, dole ka ce kwana 10 tunda ka ki ka bi Allah. Dama in ka ki kai sharan masallaci, in ka ki ka bi Allah, wallahi in ka ki bautan Allah sai ka yi bautan ciki. In ka ki bautan Allah kawai sai ka ji ciki kana ciwo, amma na jin yunwa, dole ka je ka ci tuwo. Kaga wannan ba lada. In baka bi ma inda shari'a ya ba ma ba lada, amma ka bi inda shari'a, domin Islam is a complete way of life. In ka bi yadda shari'a ya faɗa zaka ci, ka wanke hannu ka bi shari'a, ka zauna ka ce bismillahi ka bi shari'a, sai a baka lada. Duk abin da kai motsi a addini ibada ne. To me karsa ayar saboda minti 7.
نحن أعلم بما يقولون.
Allah ya ce mu muka fi sanin abin da suke faɗi.
إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Wasu kan ma sai su ce kawai su wannan ma masu tunani da yawa suka ce kwana 10 suka zauna a duniya. Waɗansu kuma ma Allah ya ce sai su ce mu ba mu zauna ma a duniya ba ma illa bista illa yauma, face kawai wato yini kawai guda ma muka zauna. Ka duba kin daɗe wajen shekara 20 a duniya kina cin taliya, indomie, makaroni, shinkafa, jollof rice, white rice, dubai da kike cin miyan wato miyan karkashi, miyan zogale, dukkin shara shekarun dukkin manta, wai an ritsa ki saboda baki aikin alkhairi ba, baki kyauta ma mijinki ba, sai a zo an kama ki kina cewa wai kin zauna kwana 10 ko kuma kwana wuni ɗaya. Me?
ويسألونك عن الجبال.
Ana tambaya wato sai suna tambaya manzon Allah anil jibali, ya za a yi da waɗannan mountain mountain, manyan manyan dutsuna da suke bayan ƙasa ɗin nan, da suka riƙe ƙasa ɗin nan.
فقل ينسفها ربي
Nasfa.
Ce musu wato wannan dutse za mu sheƙe shi sheƙewa ne, in ji Allah.
فيذرها قاعا صفصفا.
Za ka ga ƙasa kuma wato za ka gan shi wato ya zama wato ƙasa ƙafa kawai zai zama wato kamar tsatsi ne kawai zai zama fili.
لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Idan kiyama ya tsaya, Allah ce waɗannan duwatsu da tudu da gangare da kwari ɗin nan ba za ku gani ba, fili ne za ku gani, babu tudu, babu gogociya, babu rami, fili ne iya ganin ka kawai. Allah ya ce wannan shine alamar tashin kiyama.
يومئذ يتبعون الداعي.
Yayin da wato za su bi wato mai kira.
لا عوج له.
Ba za su kauce ba wato kiran tashin kiyama.
وخشعت الأصوات للرحمن.
Idan mai wato kiran tashin kiyama ya zo kenan, wato fuskoki za su kaskanta ga sarki Allah mai rahama.
فلا تسمع إلا همسا.
Ba ka jin motsi kawai, sai dai ka ji kamar in mutane suna tafiya da yawa, wato in kana ɗaki kana jin tafiyar mutane, sai dai ka ji tafiyar mutane kawai ba magana, hap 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 za ka dinga jin tafiya. To haka tashin kiyama, haka za ka ji mutane.
يومئذ لا تنفع الشفاعة.
Allah ya ce wannan rana ba wanda zai taimaki wani fa.
إلا من أذن له الرحمن.
Sai wanda Ubangiji ya mishi izini, in ji Allah.
ورضي له
Ƙaula. Allah ya yarda da kalman da ya faɗi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma kuma in ka ce la ilaha illallah ba za a baka makin ba, sai ka ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ba ruwanka da gunki, ba ruwanka da Hubal, ba ruwanka da Lata, sannan kuma ba za ka yi aiki ba sai ta yadda manzon Allah ya karantar. Shine ma'anar la ilaha illallah. Ina fata an gane. Sai ce me?
يعلم ما بين أيديهم.
Allah ya ce na san abin da ke gabaninku.
وما خلفهم.
Na san abin da ke bayanku.
ولا يحيطون به علما.
Ba abin da ya kewaye Ubangiji da iliminsa.
وعنت الوجوه للحي القيوم.
Fuskoki wato suna kaskanta ga sarki Allah rayayye da wamimme.
وقد خاب من حمل ظلما.
Wanda ya ɗauki nauyin zunubi hakika ya yi hasara wato saboda zalunci shi ranar kiyama.
ومن يعمل من الصالحات.
Wanda ya zama wato ya aikata aiki na gari, in ji Allah.
وهو مؤمن.
Yana mumini bawan Allah.
ولا يخاف ظلما ولا هضما.
Ba a wato kare ji tsoron zalunci ko kuma za a rage mishi wani abu, babu, duka zai zo da aikinsa wato cikakke ranar kiyama.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا.
Allah ya ce haka nan muka saukar da littafin Alkur'ani da harshe na Larabci.
وصرفنا فيه من الوعيد.
Kuma mun gaya muku dukkan wato lokuta da za a yi, wato mun buga muku misalai wa'idin wato alƙawura da muka yi na tashin alƙiyama.
لعلهم يتقون.
La'allahum yattaqun, la'alla za ku bi dokokin Allah.
أو يحدث لهم ذكرا.
Ko kuma wato za ku yi amfani da tunatar wanda Allah ya muku ya ba ku labari a ciki.
فتعالى الله الملك الحق.
In baka sani ba, shine Allah maɗaukaki sarki.
ولا تعجل بالقرآن.
Manzon Allah, kar kai gaggawa da wannan Alqur'ani lokacin da mala'ika, ka san mala'ika Jibrilu a goman farko yana zuwa yana musaffa da manzon Allah a azumin Ramadana, a goma na biyu yana zuwa yana musaffa da manzon Allah, a goma na uku yana zuwa na ƙarshe. To kullum sai sun yi musaffa da Jibril. To Qur'anin nan lokacin da ake saukar da manzon Allah, in an faɗa mishi aya sai sauri ya faɗa, sai sauri ya faɗa. Sai mala'ika Jibril ya ce Allah ya ce in gaya maka kar kai gaggawa, kai shiru idan ina maka wahayi.
Allahu al-malikul haqq.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki sarki.
Wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu.
Kar ka kai saurin karɓan aya in ina gaya maka, kai shiru ka ji kawai abin da nake so.
Rabbi zidni
ilma. Kai dai abin da zaka ce wato ka ce Ubangiji zidni ilman, Ubangiji ka ƙara mini ilimi.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل.
Ina ga lokaci yayi.
صدق الله العظيم.